Wallahi ya isna minan nisa'i, wallahi ya isna minal mahid min nisa'ikum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid. Haka ne? Allah ya ce waɗanda ba sa al'ada su yi idda da wata 3, waɗanda ba su fara al'ada ba su yi idda da wata 3. Wannan ya nuna ana iya aurar da ƙaramar yarinya da take da ƙananan shekaru har a sake ta bata balaga ba, bata fara al'ada ba. To kun san kuma wani abu mai ƙayatarwa ƙari akan wannan? Kun san wani abu ƙari akan wannan? Ƙari akan wannan shine malaman musulunci suka ce dokar shine zaka iya aurar da yarinyarka mai shekara 6, mai shekara 7, zaka iya ba da aurenta yanzu a ɗaura aure. Amma kuma da zarar ta balaga tana da zaɓi, ko dai ta tabbatar da auren ko ta ce bata yadda ba, shikenan aure ya lalace. Sannan ba mai mata wannan auren kuma sai mahaifinta wanda ya haife ta daga cikinsa. Wato kawunta ba zai mata wannan auren tana da wannan shekarun ba, baffanta ba zai mata wannan auren tana da wannan shekarun ba, kakanta ba zai mata wannan auren tana da wannan shekarun ba. Duk wanda zai iya aurar da mace ba zai iya aurar da ita tana da waɗannan ƙananan shekarun ba sai ubanta mahaifi shi kaɗai. Ubanta da ya haife ta daga cikinsa shi kaɗai zai iya mata wannan auren. Sannan kuma tana da ‘yanci lokacin da ta balaga ta ce ta yadda da auren, auren ya tabbata, ko kuma ta ce bata yadda ba, auren ya rushe. Kun ji fa ka'idar abin. Sannan ba za a taɓa tarewa da ita ba hatta takuna misluha tuta, sai ta kai munzalin da kwatankwacinta ana iya kwanciyar aure da ita, to sannan ne za a tare da ita. Sannan kuma ga yanda ka'idar abin take, ba mai mata irin wannan aure sai mahaifinta. Kana ganin mahaifi da ya haifi ya daga cikinsa zai kai ta inda za a cutar da ita? Ba zai mata ba, zai mata kowanne irin kyakkyawan jagoranci. To shi kaɗai yake da wannan yancin a musulunci. Sannan kuma tana mallakar hankalin kanta, in ta ce baba na yarda da wannan aure yayi, in ta ce baba ban yarda da wannan aure ba, ranar auren ya rushe. Ina fata muna fahimta. Magana ta kare ko bata kare ba? Mu je masussuka, ba mu na gaba.
To Allah rama, yau muna da Talis shi kuma hadisi na 3892 cewa wai manzon Allah ya auri Aisha tana yar shekara 6. Wurin gyara magana sai suka ce amma bata tare ba sai da ta shekara 9. A to sai muka ga Allah ya gaya mana shi kuma wa idza balagal atfalu minkumul huluma falyasta'zinu kama sta'zana alladhina min qablihim. Shari'a ba ta hawa kan mutum namiji ko mace sai ya girma ya isa mafarki.
Yanzu masussuka, maimakon ka ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin, afwan, in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yada'na hamlahunna. Maimakon ka karanta wannan ayar, wai sai tafi yana karanta mai karanta ne cikin suratul Nur falyasta menene? Bari mu ji ayar da karanta, ba ku saurara ba.
Ya fassara.
Na biyu kenan.
Na biyu kenan. Mun dai ga ayar da ya karyata cewa wajen ka ayiran fadar cewa wajen ka kai ma kuma ka auro mata yar shekara 6 ka auro, bai kuma ka ce da ta shekara 9. A to sai muka ga Allah ya gaya mana shi kuma wa idza balagal atfalu minkumul
Wa idza balagha al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim. Yanzu me alakar wannan ayar da aurar da yarinya karama? Ga aya kararracen tana magana, ga aya ƙararren ta ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Ga aya ƙarara ta ce wallahi lam yahidna, matan da ba su kai su fara al'ada ba har za a aure su a sake su. In kuma an yi hakan ta faru, ga yanda za su yi idda wata 3. Yanzu wannan ayar zaka jawo ko kuma wa idza balagal atfalu minkumul huluma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim?
Huluma falyasta'zinu kama sta'zana alladhina min qablihim.
Yanzu wannan me alakar ta da aure? Me alakar wannan ayar da aurar da karamar yarinya?
Shari'a ba ta hawa kan mutum namiji ko mace sai ya girma ya isa mafarki. To.
To zo ka fassara wannan ayar.
Ina ayar da wannan abu ya fassara?
Cewa manzon Allah kai yanzu
Ga ayar da aurar da ƙaramar yarinya ya fassara, mun kawo ayar. Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna wa ulatul ahmali. Ga ayar.
Kuma bai yarda da ita ba to.
Yaya, akwai wannan ayar a cikin Qur'anin ku? ‘Yan tatsi ne, akwai wannan ayar cikin Qur'anin ku ko babu?
Mutum da ka ce sunna ne, kai yanzu mahaifiyarka tana shekara 9 aka tare da ita?
Na.
Ƴaƴanka da kake haihuwa sai
To kun ji irin maganganun da yake yi na wautar da jahilai. Ai ba cewa aka yi wajibi ne duk yarinya daga shekara 9 aurar da ita ba. Cewa aka yi wanda ya yi bai yi laifi ba, ya halatta. Halacci ake magana, halacci ake magana. Ina ba ta gabance ni, halacci ake magana. Kama ni yanzu ina Hotoro, ya halatta zauna Hotoro ko bai halatta ba? To sai ce kuma don me yasa duk mutane ba su dawo Hotoro ba? Eh, halacci ake magana, haka ne? Halacci ya halatta. Da haka me yasa kuma in halacci ake magana, to me yasa zaka ce me yasa kowa bai yi haka ba? Ai halacci aka ce, wanda yayi bai yi laifi ba, wanda bai yi ba shi ma bai yi laifi ba, ko? Shine halal, halacci ake magana, masussuka.
Shekara 9 kake bada su aure? Ƙannanka da yayunka sun yi aure, diyarka ta yi aure, kai ma kuma ka auro mata yar shekara 6 ka auro. Kai kuma ka ce suna ne tun daga cikin sahih. Ƙannanka da yayunka sun yi aure, diyarka ta yi aure, kai ma kuma ka auro mata yar shekara 6 ka auro. Kai kuma ka ce suna ne tun daga cikin Sahih Bukhari.
Bai aikata sunna ba.
Kaga baka aikata sunna ba kenan.
To ka gani, kaga yadda yake wautar da jahilai. Me ake nufi da sunna? Sunna shine abin da aka ciro na maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko aikinsa ko kuma ikirarinsa, wanda ake ciro wani hukunci na shari'a. Wannan sunnar ana ciro hukuncin halacci ne daga cikinta. Sunna ce ta aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake ciro hukuncin halacci. Halal ne aurar da ƙaramar yarinya a irin waɗannan shekarun. Kuma kafin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayar Qur'ani guda ita ta tabbatar da wannan maganar. ‘Yan tatsi ne, ya tabbata cewa a faɗin duniya babu wasu jahilai da Allah ya halitta da suka jahilci Alƙur'ani irin ku. Yanzu wa zai wannan magana ta wannan jahilcin? Ko arnan da suke ƙoƙarin sukan addinin Musulunci, ai suna da ilimin cewa a Ƙur'anin ma ya zo za a iya aurar ƙaramar yarinya. Ba cewa suke a Ƙur'ani ya nuna, sukan Ƙur'ani suke yi. Su ma suna jingina magana zuwa ga Alƙur'ani, amma wai wannan gingime man ɗan tatsi ne, shi bai san cewa Ƙur'ani ne ya nuna za a iya aurar ƙaramar yarinyar da bata balaga ba, har ma a sake ta bata balaga ba. Bai sani ba.
Kaga wa iza balagal atfalu minkum al-hulma, wannan aya wancan hadisin ya karyata ta. To mu je hadisi da huɗu.
To mu je.
A cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladul awwal, hadisi na 300 daidai, aka ce wai Aisha ta ce wa kana ya'muruni fa attaziru fa yubashiruni wa ana haidun. Wai manzon Allah yana ce mata ta daura gyauto alhali tana al'ada.
To hadisi na huɗu ne ko? Wa kana ya'muruni fa attaziru fa yubashiruni wa ana haidun. Na huɗu, an kusa gamawa, mun kusa. Hadisi na huɗu gashi, shafi na 623, juz'i na 1. Aisha radiyallahu anha ta ce wa kana manzala sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya amuruni, yana umarta ta lokacin da nake jinin haila, ina jinin al'ada, fa attaziru, sai in yi kunzugu, fa yubashiruni, manzala sallallahu alaihi wasallama yakan rungume ni, wa ana ha'idun, kuma ina tare da jinin haila, wato lokacin da nake hailata a kwanakin al'adata, manzala sallallahu alaihi wasallama yakan rungume ni. Bayan ya umarce ni cewa in yi kunzugu, wato in sa wani kunzugu a wurin da wannan jini yake gudana, fa yubashiruni, yakan rungume ni. Wannan hadisin ya ci karo da ayar Alqur'ani. Bari ku ji daga bakin ɗan tatsini.
Sai ya ci gaba da rungumarta. Wai mace mai al'ada manzo Allah ke rungumarta kuma tana cikin halin al'ada.
Sai Allah ya nuna mana a Qur'ani ba haka bane. Dan Allah ya fara tazilin nisa fil mahid, ku ƙaurace.
To kun ji? Wai manzala sallallahu alaihi wasallama yakan rungumi matarsa ko da tana cikin kwanakin al'ada. Abinda ayat ta hana shine saduwa. Haka ne al'ummar musulmi? Al'ummar musulmi duk abin da suka sani kenan game da addinin su na musulunci, cewa abinda addinin musulunci ya hana ka game da matarka lokacin da take kwanakin al'ada shine saduwa ta aure. Amma ku kwanta, ku kwana tare, ku tashi tare, ku ci abinci tare, taimaka dukkan wani abu da take maka, taimaka girki, taimaka tausa, taimaka kaza, ka rungume ta, kai mata sallama in ka dawo, taimaka maraba, ta karɓi kayan hannunka, ku zauna tare, ku yi hira, ku yi dariya, ku ci abinci. Duk wannan shari'a ta haramta tsakanin mace da matarsa. To kai ɗan tatsi ne, ina kake kai matarka in tana al'ada? Gaya mana, daga Dutsen ma ina kake aiko da, ina yake aiko ta? Wa karɓa kallahu, ina yake aiko matansa? Idan matanka suna al'ada, ina kake aiko su? In dai fa atazilun nisa, a kore su, a raba gari, su fita daga gidan, ko ya me kai ya ka fassara ayar? Ai abin da ake nufi saduwa, ga ayar nan karara, wa yas'alunaka anil mahidi. Allah ta'ala ya ce manzon Allah, sahabbai suna tambayar ka game da al mahidi, jinin al'ada na 'ya'ya mata. Qul huwa adhan, ka ce musu kazanta ce, kazanta ce, najasa ce, jinin al'ada najasa ce. Wannan shine dalilin najasar jinin al'ada. Qul huwa adhan, jinin al'ada najasa ne. Fa'tazilun nisaa fil mahid. Allah ya ce ku ƙaurace musu fil mahidi, a wurin da wannan jini yake gudana. Kaga bai iya larabci ba. Mahidi anan shine ismul makan, ismu makanil haidi, sunan wurin da jinin haila ɗin ke fita shine almahidi anan. Sai Allah ya ce fa'tazilun nisaa fil mahidi, ku ƙaurace musu a wurin da jinin yake gudana. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su kusanta ta miji da mata, hatta ya tuhurna, sai sun samu tsarki daga wannan jini na al'ada. Fa idza tatahharna, bayan sun samu tsarki, idan suka yi wanka, fa atuhunna, to ya halatta abin nan a sadu da ita, ko ya halatta mutum ya kwanta da ita. Abin da ake nufi kwanciyar aure, wato saduwa. Bayan ta samu tsarki, za a iya saduwa da ita kawai. In ta samu tsarki, in ta samu tsarki kawai za a sadu da ita a karɓar kallon? Eh, in ta samu tsarki daga jinin haila, in ba ta yi wanka ba. Allah ce fa idza tatahharna wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, kada ku kusance su har sai sun samu tsarki. Sai kuma Allah ya ce fa idza tatahharna, idan suka yi wanka. Sai malamai suka ce ko ta samu tsarkin ma haramun ne a kusance ta sai ta yi wanka, sai ta je ta yi wanka. Na'am, hatta yatuhurna, ta fa idza tatahharna fa'atuhunna. Kaga fala yaqrabuhunna hatta yatuhurna fa idza tatahharna. Kaga yatuhurna su samu tsarki, tatahharna kuma su yi wanka. To shi kuma dan tatsi ne yanda yake fassara ayar shine, wato idan matarka tana jinin haila, in ka zo ta zo za ta yi maka "I love you" ba bakin hanya, ko ka dawo daga kasuwa a gaje, ka dawo a gaje, ta zo ta buɗe ƙofa za ta rungume ka, sai ka ja jiki ka ce Allah ya ce fa ataziluhunna, sai ka murtike. Ko ba haka ba? Dan tatsi ne, kai ya kake wa matanka ne idan suna cikin jinin al'ada? Kar ku manta, dan tatsi ne yana da aƙidar cewa macen da take jinin al'ada kuma ya halatta ta yi sallah a haka da jininta. Wallahi tallahi. Ah, fa ataziluhunna da aka ce wannan daban, amma shi yana da aƙidar ta je ta yi sallah kuma da jinin haila. Ya ce duk Qur'ani ba inda Allah ya ce mata kar ta yi sallah. To wannan irin wannan ƙazanta, ƙazami irin ka kake karantar da wannan ƙazanta da najasa. Allah ya ce qul huwa azan, kai a matsayinka na ɗan adam mijinta ya ce karka kusance ta, kuma ka ce ta je ta kusanci Allah. Kai fa mijinta aka ce ka nisance ta, ko ba shi ya ce ba yanzu kai ko rungumar ta kada ai ba? To amma kuma ka ce ta je ta shiga sallah, sallah ibada da tafi kowace tsarki.
Kana ba wa mata fatawar su je su yi sallah da jinin haila. Ai bai kamata ma kai ka taso da zancen nan ba. Kawai da yanzu kai gara mana ina kake aika matanka in suna jinin al'ada? Daga Dutse ma wanne gari kake aika su? Saboda fa'taziluhunna. In ba haka ba, ka dinga yi mana bidiyo mu gani ya kake zama da matanka a gida, don mu gane fassarar fa'taziluhunna. Ko haka ne? Masussukan ka shiga gida, yi bidiyo mu ga ya kake fa'taziluhunna, don a gane, don a samu a fassara ayan nan, don mu gano ya fassarar ta take, yaya ake fa'taziluhunna ɗin nan. Amma mu dai ga abin da muka fahimta daga addinin mu na musulunci, kuma wannan hadisi bai ci karo da ayar Alkur'ani ba ko kaɗan.
Cewa mata wurin nan da jini ke zuba, wala taqrabuna, kan ma ku kusance su kusanta irin ta sha'awa, hatta yatahurna, sai in sun tsarkaka. Magana ka rungume mace babu shi cikin Qur'ani, sai in ta jinin nan ya ɗauke, kuma ba a iyaka kwanaki ba, hatta yatahurna. Hadisi na nawa kenan?
Na biyar.
Hadisi na biyar. A hadisi yanzu na biyar zamu.
Haka ne?
Hadisi na biyar.
Haka ne ko ya bata? Na biyar din za ta tafi? To mu je masussuka.
Shi ma a cikin Sahihul Bukhari, al-mujallad al-awwal, hadisi na 224, shi kuma wanda Huzaifa ya ruwaito cewa atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam subadata qaumin fa bala qa'iman, cewa wai manzon Allah ya je bola wasu mutane, wai sai ya fitsari tsaye. Kuma iyaka hadisin kenan, ba a ce ga dalili ko kuma kaza ne ya faru. Kawai manzon Allah ya zo bola, ita ma bola wai ta wasu mutane, eh? Wai fa bala qa'iman, kawai sai ya fitsari tsaye.
Ko me yake karanta?
Kuma iyaka hadisin kenan, ba a faɗi wani dalili ko wata fa'ida shi ba. Iya wannan cin mutunci shi kadai aka yi. To amma tun da kuka ce yana fassara Qur'ani, ina ayat da ya fassara?
Gaskiya.
Yawwa, to masussuka, muna godiya. Hadisi na biyar, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga hadisin nan, hadisi mai lamba ta 224 cikin Sahihul Bukhari, babul bauli qa'iman wa qa'idan, babin da yake bayani kan halaccin yin fitsari a tsaye da halaccin yin fitsari a tsugune, duka bin ya halatta. Yace haddathana Adam qala haddathana Shu'ba an al-A'mash an Abi Wa'il an Hudhaifa, daga Huzaifa qala, ya ce atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, Huzaifa ibn al-Yaman ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je subaqata qaumin, bolar wasu mutane, fa bala qa'iman, kusa da wannan bola sai yayi fitsari a tsaye, saboda kada ya tsuguna, wuri ne kama da yake da najasa. Summa da'a bima'in, sai ya ce miƙo masa ruwa, faji'tuhu bima'in fatawadda, sai na kawo masa ruwa kuma sai yayi alwala. To abin da masussuka bai sani ba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama balarabe ne ba quraishi, balarabe ne ba quraishi, shine Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ko ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba quraishi ne wanda aka haife shi a garin Makka, ya tashi a cikin Quraishawa. To menene abin da yasa a wasu hadisai ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fitsari a tsaye? Al'ada ce tasu ta Larabawan Quraishawa, suna ganin fitsarin namiji a tsugune a matsayin aibi, a matsayin aibi ne. Idan namiji ya tsuguna ya yi fitsari, sai su dinga yi masa kallon wani ɗan daudu, kama wani ɗan daudu, ɗan daudu ake kallon mutum ya fitsari a al'adar wa? Al'adar Qurayshawa Larabawa. To da wannan al'ada ta su ta ci karo da addini, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ta ba. Amma da al'adar ta zama bata saba wa addini ba, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bi wannan al'ada ta su, kama al'adar kowane gari. Mu ma nan Hausawa, al'adunmu gaba ɗayan aka kwaso su sai a auna su da addini. Duk al'adar da muke da ita bata ci karo da addini ba, me hukuncinta? Ba laifi. In kaga an ce wannan al'adar a daina, a bari, ana faɗin haka ne akan al'adar da ta ci karo da addini, ta ci karo da shari'a. To kama haka Ibnu Battal ya ce dilalatul hadisi alal qu'udi bi tariqil aula. Ibnu Battal ya ce wannan hadisin na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fitsari a tsaye ya nuna halaccin yin fitsari a tsugune min babi aula, saboda in dai ya halatta a tsaye, to ya halatta a tsugune shi ya fi cancanta. Yace li'annahu idza jaza qa'iman fa qa'idan ajwazu. Ibnu Battal ya ce in dai ya halatta mutum ya fitsari a tsaye, to mutum ya fitsari a tsugune shi ya fi halatta. Qultu, Ibnu Hajar ya ce wa yuhtamalu an yakuna ashara bidhalika ila hadisi Abdurrahman ibn Hasana Allazi akhrajahu an-Nasa'i. Sai ya ce kama Ibnu Battal yana nuna hadisin da Imamun Nasa'i ya rawaito, wa Ibnu Majah, da Ibnu Majah, wa ghairuhuma, da wani su, cewa fa inna fihi, a cikin hadisin, bala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan. Akwai wani hadisin da ya zo kuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsuguna, yayi fitsari a tsugune. Fa qulna, sai Larabawan Qurayshawa suka kalli manzon Allah suke cewa: "Unzuru ilaihi, ku kalle shi, yabulu kama tabulul mar'a, ku kalle shi yana fitsari kama yanda mace take fitsari." Wato suna aibata yin fitsari a tsugune. Su suna ganin yin fitsari a tsugune wani abu ne da suke jingina shi zuwa ga wani na mata na mata haka. Yawwa, to da haka ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fitsari a tsaye, ya tabbata manzon Allah yayi fitsari a tsugune. Wacce ayar wannan hadisi ya fassara? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kaji ayar da hadisin ya fassara. Allah ya ce lallai a tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai ababen koyi masu kyau gare ku. Da haka mu ba mu da mai kyau, ba mu da mara kyau, sai abin da ya inganta daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.